At Khalifa College, we are committed to excellence through quality teaching, experienced lecturers, modern laboratories, ICT-based learning, practical hands-on training, and a conducive environment for academic success. Applications are now open for National Diploma in Public Health and National Diploma in Health Information Management. Interested applicants should possess five credit passes in WAEC, NECO, or NABTEB, including English, mathematics, and other relevant subjects. Admission forms are available at the college campus number KM1, Gidan Amba, Nana Asma'u Road, near Umaru Ali Shinkafi Polytechnic, Sokoto. For inquiries, call 07038879594 or 08035834225 or send an email to kchsd2027@gmail.com. Hurry and secure your future in health sciences today. Announcer, Registrar, Khalifa College of Health Sciences and Technology, Sokoto.
Sokoto State House of Assembly calls on the state government to reconstruct the Wamakko Kware Link Road to boost economic activities and improve livelihoods of residents. Residents of Sokoto North local government reaffirmed their support for the APC as the Sokoto State government flagged off free fertilizer distribution to farmers. Sokoto State Ministry of Health celebrates SOKEMA's 2026 National Social Health Protection Award, describing it as recognition of the state's remarkable progress in healthcare delivery. Good evening and welcome to Alu TV News. Today, Tuesday, the 4th of August 2026. It is also the 20th of Safar 1448 after the Hijrah of Prophet Muhammad, peace be upon him. I am Hayatu Jibo Dallatu with the news. The Sokoto State House of Assembly has called on the state government to reconstruct the road linking Kwalkwalawa, Bakin Gulbi, Dundai, Kanin Turu and the Kware Illela Trunk Road in Wamakko local government area, citing its strategic importance to economic growth and the well-being of residents. Our legislative correspondent Jamilu Musa Maishanu reports that the resolution followed a motion sponsored by the member representing Wamakko constituency, Abubakar Lamido, during plenary. His report.
Presenting the motion, Honorable Abubakar Lamido lamented that the road has remained in a deplorable condition for many years, causing severe hardship for commuters, farmers, traders, and other road users, while hindering socio-economic activities in the affected communities. He explained that reconstructing the road will improve transportation, facilitate the movement of agricultural produce, enhance commercial activities, and promote economic development across the area. Honorable Lamido added that the proposed project aligns with the 9-point SMART agenda of Governor Ahmad Aliyu Sokoto, which is aimed at accelerating infrastructural and economic development across the state.
To call on the state government to reconstruct a 18-kilometer road from Kwalkwalawa, Bakin Gulbi, Dundaye, Kanin Turu to Illela, Kware Illela main road. I so move, Mr. Speaker. Thank you.
The motion was seconded by the member representing Tangaza constituency, Honorable Aliyu Usman Lumu Tangaza. Contributing to the debate, the member representing Gada West, Honorable Awesu Muhammad Aliyu, member representing Gada East, Honorable Kabiru Dauda, and Yabo constituency, Honorable Abubakar Shehu Yabo, unanimously supported the motion. They described the road as a vital economic corridor and stressed that the construction will boost agricultural production, improve trade, And ease the movement of people and goods across the affected communities. In his ruling, the Deputy Speaker of the House, Honorable Kabiru Ibrahim Kwari, put the motion to a voice vote where it received overwhelming support from the lawmakers. The House subsequently resolved to call on the Sokoto State government to reconstruct the road as part of effort to improve infrastructure and promote socio-economic development in Wamakko Local Government Area. Jamilu Musa Maishanu from Sokoto State House of Assembly, Alu TV News.
People of Sokoto North Local Government Area have reaffirmed their support for the All Progressives Congress, APC, ahead of the 2027 general elections. This followed the flag off of the Sokoto State Government's free fertilizer distribution program for farmers. Abubakar Tauba reports.
Fertilizer distribution exercise was officially flagged off at the Sokoto North Local Government Secretariat amid a large gathering of traditional rulers, security personnel, religious scholars, community leaders, party supporters, and residents. Speaking at the event, the chairman of the Fertilizer Distribution Committee for Sokoto North Local Government, Ambassador Abubakar Shehu Wurno, commended the Sokoto State Government for its commitment to strengthening the agricultural sector and enhancing food security across the state. He explained that the distribution process had been carefully designed to ensure that only genuine and deserving farmers benefit from the exercise, in line with the directive of Governor Ahmad Aliyu.
Here in Sokoto North, we have about 289 polling units. And these polling units, each one will have its share. Each unit must have its share. That is within the 11 wards. Within the 11 wards of Sokoto North, each ward will also have an allocation apart from the polling unit. That is second category of distribution. The third category, we make sure that we source out the real farmers association, reserving farms, so that they will also benefit, which we did. How did we identify that one? How did we do that? Because it is difficult to identify the real association.
Also speaking, the chairman of Sokoto North Local Government, Alhaji Jamilu Umar Gosta, praised the state government's effort to improve the welfare of citizens through various intervention programs. He describes the fertilizer distribution initiatives as commendable and expressed optimism that it will significantly boost agricultural productivity across the area. Alhaji Jamilu Umar Gosta also urged beneficiaries to make proper and productive use of this fertilizer to maximize its impact. Some beneficiaries expressed appreciation to the Sokoto State government for the intervention, describing it as timely support for farmers during the current farming season. They pledged to use the fertilizer for its intended purpose and commended the government for prioritizing the welfare of the farmers. The fertilizer distribution forms part of the Sokoto State government's ongoing agricultural intervention programs aimed at improving food production and supporting farmers across the state. President at the event also acknowledged other government interventions, including distribution of food items and agricultural input, and affirmed their continued support for Governor Ahmad Aliyu, describing the initiative as evidence of the administration's commitment to the development and prosperity of Sokoto State. Reporting for Alu TV News, I am Abubakar Toba.
Traditional title holders in Sabon Gari district of Sokoto South Local Government have commended Governor Ahmed Aliyu for involving traditional rulers in the distribution of free fertilizer provided by the Sokoto State Government to farmers across the state. They expressed their appreciation in separate interviews with our correspondent Aminu Al-Husseini Amanawa.
The traditional leaders described the initiative as a welcome development, saying it has enhanced transparency, accountability, and fairness in the fertilizer distribution process. In a separate interview, the district head of Sabon Gari, Alhaji Ibrahim Dasuki Machido, applauded Governor Ahmad Aliyu for recognizing the important role of traditional rulers in community development.
He said the decision to involve district and village heads in the fertilizer distribution exercise has strengthened public confidence in the government's agricultural support program. The district head assured that the traditional institution will continue to support government policies aimed at improving food production and enhancing the welfare of the people. Also speaking, representatives of the village head of Sarkin Zamfara, Magaji Sambo Bashar, the village head of Sarkin Adar Kofar Atiku, Yawale Bello Marafa, and the village head of Ubandoma Kofar Atiku, Zayanu Muhammad, praised the governor for the initiative. According to them, the inclusion of traditional rulers has minimized irregularities in the distribution exercise and ensured that the fertilizer reached genuine and deserving farmers. They appealed to the beneficiaries to make proper use of the fertilizer during the current farming season to boost agricultural production and contribute to food security in Sokoto State. The representatives also urged residents to continue supporting government programs aimed at improving livelihoods and enhancing agricultural productivity. Other speakers commended the Sokoto State government for prioritizing agriculture and empowering farmers through the free fertilizer initiative. They also praised the chairman of the Fertilizer Distribution Committee in the area, Professor Bello Bada, for ensuring a transparent, fair and orderly distribution process. Aminu Alusin Amanawa, Alu TV News.
Don't forget you are watching Alu TV News, transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also watch us on our social media handles at Alu TV on YouTube, while on our Facebook page you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. The news. You can also visit us on our website at www.alutv.ng for the latest news and updates. The news now continues. The Sokoto North Local Government Council has been urged to sustain the execution of people-oriented developmental projects that have direct impact on the lives of residents. The chairman of Sokoto State Local Government Projects Monitoring and Verification Committee for the Sokoto Central Zone, Alhatu Sidi Mamman, made the call during an inspection of ongoing projects executed by the council. Bashar Sodangi reports.
Among the projects inspected by the committee were the ongoing construction of a feeder road at Gidan Igwai, the construction of a solar-powered borehole at Layin 'Yan Sanda in Runjin Sambo area, and another solar-powered borehole at the Gangaren Dadin Kowa, among other projects. Speaking with journalists after the inspection, Alhaji Musa Abdullahi Gobir expressed satisfaction of the quality and the pace of the projects, noting that they will have a direct and positive impact on the lives of the people. He said the projects will improve the welfare and living conditions of residents across the affected communities. On behalf of the committee, Alhaji Musa Abdullahi Gobir commended the Sokoto North Local Government Council for its commitment to grassroots development and urged it to sustain the implementation of projects that directly benefit the people. He explained that the committee was mandated by the Sokoto State Government to monitor and verify projects executed by the local government councils to ensure compliance with the contract specifications and guarantee value for public funds.
In continuation of our inspection visit Sokoto North Local Government, the purpose of this inspection is to ensure that projects are executed according to specification, contract specification.
According to him, the exercise is aimed at ensuring that government delivers the dividends of democracy to the people through the execution of quality projects. He therefore reaffirmed the committee's commitment to carrying out its responsibilities diligently in the interest of sustainable development across the state. Bashar Sudangi, Alu TV News.
The Sokoto State Ministry of Health has described the National Leadership Award received by the Sokoto State Contributory Healthcare Management Agency, SOCHEMA, as a testament to the remarkable progress recorded in the state's healthcare sector. The commendation came during the presentation of the 2026 Social Health Protection Award to the Commissioner for Health at his office in Sokoto. Aisha Abdullahi Aminu was there and now reports.
Healthcare service delivery in Sokoto State has continued to witness significant improvements, contributing to better health outcomes and the overall well-being of the people. Speaking during the presentation, the State Commissioner for Health, Dr. Faruk Umar Abubakar, said that under his leadership, the ministry has strengthened collaboration with its agencies to achieve key health objectives in line with the development agenda of the Sokoto State Government. He stated that the ministry has maintained transparency, accountability and effective coordination among its agencies, resulting in improved healthcare service delivery and increased access to quality healthcare across the state.
This is clear testimony the health sector is working through the impact of the contributory agency. We adopted the accountability framework where we ensure every naira, every capitation released to the primary health facilities are being utilized without diversion, and it's a testimony of what we have adopted and the agency was able to implement judiciously.
Dr. Farouk also appealed to the people of Sokoto State to make proper use of the healthcare services and facilities provided by the government. Also speaking, the Director General of the Sokoto State Contributory Healthcare Management Agency, SOCHEMA, Yusuf Abu Abdulkarim, described the award as a reflection of the agency's commitment to transparency, accountability and ongoing reforms in the state's healthcare system. He explained that the agency has continued to work closely with primary healthcare facilities across the state to strengthen healthcare service delivery through effective coordination and strategic partnerships. According to him, the national recognition was earned based on the agency's credibility, accountability and outstanding performance in delivering quality healthcare services.
We have changed the narration. We are now on the right track. We are trying to move on to ensure that each and every vulnerable or each and every enrollee being enrolled under the scheme get the needed services at affordable price and at the time he or she need the services.
The Director General commended members of staff of the agency for their dedication and hard work. He also expressed appreciation to development partners, including UNICEF, UNFPA, Acasus and others, for their continuous support towards strengthening the healthcare system in Sokoto State. Aisha Abdullahi Aminu, Alu TV News.
Hundreds of youth and women supporters of the African Democratic Congress, ADC, in Kofar Atiku area of Sokoto State have defected to the All Progressives Congress, APC. The move of their defection was facilitated by the special advisor to the Sokoto State Governor on Domestic Affairs, Farouk Labbo. The development was seen as a boost to the APC's growing support ahead of the official commencement of campaign activities. Naziru Alhaji Sani reports.
Speaking during the reception, the APC chairman of the area, Alhaji Arzik Abdurrahman, welcomed the defectors and assured them of equal rights, opportunities, and full participation in all party activities. He stressed that the new members will enjoy the same privilege and dividends of democracy as other members of the party.
APC! APC! Canji! APC! Canji! Sokoto! Sokoto! Sokoto Central! Sokoto Central! Nigeria! North and South!
The special advisor to the Sokoto State Governor on Domestic Affairs, Honorable Farouk Labbo, said many members of opposition parties in the state have become convinced by the development stride of Governor Ahmed Aliyu's administration, prompting them to join the APC to contribute to the state's continued development. Honorable Labbo highlighted several development projects and intervention programs being implemented by the Ahmed Aliyu administration, describing them as unprecedented in the history of the state. He also commended the leadership of Senator Aliyu Magatakarda Wamakko for promoting unity and strengthening the APC across the state.
Also speaking, the APC candidate for the Sokoto North 1 constituency in the Sokoto State House of Assembly, Honorable Sada Mohammed, described the steady influx of new members into the party as a positive development. He assured the people of quality and effective representation if elected. Speaking on behalf of the defectors, Mainasara Chala, Asma'u Yari, and Goggo Saratu described their reception into the APC as a homecoming, explained that they left the ADC due to what they describe as a neglect, lack of internal cohesion, and the absence of clear leadership and direction within the party. The defectors pledged their loyalty to the APC and promised to mobilize more supporters to strengthen the party ahead of the future elections. Naziru Alhaji Sani, Alu TV News.
To end the news, the main points. We reported to you that the Sokoto State House of Assembly has called on the state government to reconstruct the Wamakko Kware Link Road to boost economic activities and improve the livelihoods of residents. We also brought to you that residents of Sokoto North Local Government have reaffirmed their support for the APC as the Sokoto State Government flagged off free fertilizer distribution to farmers. We also told you that Sokoto State Ministry of Health has celebrated SOKEMA's 2026 National Social Health Protection Award, describing it as recognition of the state's remarkable progress in healthcare delivery. That's all we have for you. On behalf of the news editor Bashar Abubakar and the news production team, I am Hayatu Jibo Dallatu saying goodbye.
A labaranmu na yau za ku ji cewar Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta kira ga gwamnatin Jihar Sokoto da a sake gina titin da ya sadar da Wamakko da Kware domin bunƙasa ayyukan tattalin arziki da kuma inganta rayuwar mazauna yankin. Mazauna yankin ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa sun jaddada goyon bayansu ga jam'iyyar APC a daidai lokacin da gwamnatin jihar Sokoto ta ƙaddamar da raba takin zamani kyauta ga manoma. Haka ma za ku ji cewar ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Sokoto ta gudanar da bikin karɓar lambar yabo ta bayar da kariya ga sha'anin kiwon lafiyar al'umma na ƙasa na shekarar 2026, inda ta ta'allaka hakan ga irin ci gaban da aka samu a ɓangaren inganta kiwon lafiya a jihar ta Sokoto. Assalamu alaikum jama'a, barka da wannan lokaci, barka da kasancewa da fassarar labaran Alu TV. A yau muna Talata, 4 ga watan Agustan shekara ta 2026, wanda ya daidai da 20 ga watan Safar shekara 1448 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Nafisa Kabiru Muhammad, ɗauke da fassarar labaran. To yanzu kam sai a gyara zama domin kasancewa da cikakkun labaran.
Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta kira ga gwamnatin jihar Sokoto da ta sake samar da titin da ya sadar da yankunan Kwalkwalawa da Bakin Gulbi da Ɗunɗaye da Kanyan Turu da kuma Kware da Illela, wato a ƙaramar hukumar mulkin Wamakko ta jihar Sokoto, tana mai bayyana irin muhimmancin hakan ga ci gaban tattalin arziki da kuma inganta rayuwar mazauna yankunan. Wakilinmu daga Majalisar Dokokin Jihar Sokoto, Jamilu Musa Mai Shanu, ya rawaito mana cewar wannan ƙudurin dai ya biyo ne bayan ƙudurin da ɗan majalisar mai wakiltar mazaɓar Wamakko, wato Honorable Abubakar Lamido, ya gabatar yayin zaman majalisar. Ga rahotonsa.
Da yake gabatar da ƙudurin, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Wamakko, Honorable Abubakar Lamido, ya bayyana damuwarsa kan yadda wannan hanyar ta daɗe tana cikin mummunan yanayi, lamarin da ya ce yana jefa matafiya, manoma, 'yan kasuwa da sauran masu amfani da ita cikin mawuyacin hali, tare da kawo cikas ga harkokin tattalin arziki da ci gaban al'umma da ke yankin. Ya ce sake gina hanyar zai inganta zirga-zirga, ya sauƙaƙa jigilar amfanin gona daga gonaki zuwa kasuwanni, ya bunƙasa harkokin kasuwanci tare da ƙarfafa tattalin arzikin yankin baki ɗaya. Honorable Lamido ya kuma bayyana cewa aikin ya yi daidai da manufar ƙudura tara na mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu, wanda aka tsara domin haɓaka ayyukan more rayuwa da bunƙasa tattalin arziki a sassan jihar.
Bisa hakikanin gaskiya, wagga hanya hanya ce mai mahimmanci, hanya ce wadda ba wai wa'yan garuruwa da na faɗi ba kawai na cikin Wamakko Local Government, hanya ce wadda mafi yawancin masu amfani da ita mutane ne waɗanda suka fito da Kware, Illela, Gwadabawa, Gada, har da makwabciyarmu Jamhuriyar Nijar.
Ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Tangaza, Honorable Aliyu Lumu Tangaza, shine ya mara wa ƙudurin baya. A yayin muhawarar ƙudurin, 'yan majalisar da ke wakiltar mazaɓar Gada ta Yamma, Honorable Awaisu Muhammad Aliyu, da ɗan majalisa mai wakiltar Gada ta Gabas, Honorable Kabiru Dauda, da kuma mai wakiltar Yabo, Honorable Abubakar Shehu Yabo, sun nuna cikakken goyon bayansu ga ƙudurin. Sun bayyana hanyar a matsayin muhimmin ginshiƙi na tattalin arzikin yankin, suna mai cewa sake gina ta zai taimaka wajen ƙara yawan amfanin gona, bunƙasa kasuwanci da kuma sauƙaƙa zirga-zirgar mutane da kayayyaki tsakanin al'ummomin da abin ya shafa. Da yake jagorantar zaman, mataimakin kakakin majalisar, Honorable Kabiru Ibrahim Kwari, ya sanya ƙudurin, inda ya samu amincewar rinjayen mambobin majalisar. Daga nan ne majalisar ta amince da ƙudurin tare da yin kira ga gwamnatin jihar Sokoto da ta sake gina hanyar domin inganta ayyukan more rayuwa da kuma ƙarfafa ci gaban tattalin arziki da zamantakewa a ƙaramar hukumar Wamakko. Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Musa Mai Shanu daga Majalisar Dokokin Jihar Sokoto, labaran Alu TV.
Al'ummar karamar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa sun jaddada goyon bayan su ga jam'iyyar APC gabanin zaɓen gama gari na shekarar 2027, biyo bayan kaddamar da rarraba takin zamani kyauta ga manoma wanda gwamnatin jihar Sokoto ta yi. Ga rahoton wakilinmu Abubakar Tauba.
An dai kaddamar da rabon takin zamanin a hukumance a harabar shalkwatar karamar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa, inda aka samu halartar ɗimbin masu ruwa da tsaki da suka hada da sarakunan gargajiya, jami'an tsaro, malamai, shugabannin al'umma, magoya bayan jam'iyya da kuma mazauna yankin baki ɗaya. Da yake jawabi a wajen taron, shugaban kwamitin rabon takin zamanin na karamar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa, Ambasada Abubakar Shehu Wurno, ya yaba wa gwamnatin jihar Sokoto a bisa jajircewar ta wajen bunƙasa harkar noma da kuma ƙarfafa samar da wadataccen abinci a faɗin jihar. Ya bayyana cewa an tsara tsarin rabon takin cikin tsanaki domin tabbatar da cewa manoma na gaskiya kuma waɗanda suka cancanta ne kaɗai za su amfana da shirin, bisa umarnin gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu.
Wannan amana da aka ba su har da masu rabo, don Allah ku tabbatar da kun riƙa ta. Na ɗaya kenan. Na biyu, waɗanda aka ba takin nan, don Allah su yi unhwani da shi ta hanyar da zai unhwani jama'a, shi unhwani al'umma.
Shi ma da yake jawabi, shugaban karamar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa, Alhaji Jamilu Umar Gosta, Ya yaba da ƙoƙarin gwamnatin jihar Sokoto na inganta walwalar al'umma ta hanyar shirye-shiryen tallafi daban-daban. Ya bayyana shirin rabon takin a matsayin abin yabawa, tare da nuna ƙwarin gwiwar cewa zai taimaka ainun wajen haɓaka yawan amfanin gona a yankin. Alhaji Jamilu Umar Gosta ya kuma yi kira ga waɗanda suka amfana da tallafin da su yi amfani da takin yadda ya kamata domin dai cimma manufar shirin.
Abin da ya kamata sai mu yi godiya ga mai girma gwamna da irin ƙoƙarin da ya kai. Mai girma gwamna ya yi abubuwa da yawa, musamman ɗauko jihar Sokoto ka aza ta bisa tubalin da aka santa. Tubalin da aka santa, kowa ya san jihar Sokoto, an santa da ayyukan da ke taimakon talakawa. So mun gwamnati, wata gwamnati ta gabata waɗanda kusan shekara 8 babu abin da sun kai, amma mai girma gwamnati tun da ya to da kwana 100 ne har zuwa yanzu babu abin da ya kai in ba buɗe ayyuka da ayyukan alherin da yake don.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin sun bayyana godiyarsu ga gwamnatin jihar Sokoto bisa wannan tallafi, inda suka ce ya zo a kan lokaci, musamman ma a wannan lokacin noman bana. Sun yi alkawarin amfani da takin yadda ya kamata, tare da yaba wa gwamnati bisa ba da fifiko ga bunƙasa harkar noma da kuma walwalar manoma a faɗin jihar Sokoto.
A kai koran zaɓe, Alhaji. Mun ka ba da gudunmawa sadda ba mu san unhwanin gwamnati ba, balle yanzu da mun ka san unhwaninta. A za mu ba da gudunmawa 100%.
Shirin dai rabon takin wani ɓangare ne na shirye-shiryen tallafin noma da gwamnatin jihar Sokoto ke ci gaba da aiwatarwa domin ƙara yawan samar da abinci da kuma tallafawa manoma a faɗin jihar. Mazauna yankin dai da suka halarci taron sun kuma yaba da sauran shirye-shiryen tallafin gwamnati, ciki har da rabon kayan abinci da kayan aikin noma. Sun kuma sake jaddada goyon bayan su ga Gwamna Ahmad Aliyu, suna masu bayyana cewa waɗannan shirye-shirye shaida ce ta ƙudurin gwamnatinsa na kawo ci gaba da wadata ga jihar Sokoto. Abubakar Tauba, labaran Alu TV.
To nan kuma masu riƙe da sarautun gargajiya a gundumar Sabon Birni ta ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu su ne suka yaba wa gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu kan sanya sarakunan gargajiya a tsarin rarraba takin zamani kyauta da gwamnatin jihar Sokoto ta samar a sassan jihar. Sun bayyana yabawarsu da kuma jin daɗinsu a tattaunawa daban-daban da wakilinmu Aminu Alhussein Amanawa ya yi da su. Ga rahoton.
Sarakunan da ma masu riƙe da madafun ikon sun jinjina wa namijin ƙoƙarin, inda suka bayyana cewa sanya su a ciki ba makawa ya taimaka da ganin cewa takin ya kai ga dukkanin al'umman da aka tsara domin su. Da ke magantawa, Brian Zakin Sabon Gari Alhaji Ibrahim Dasuki Maccido ya yaba wa Gwamna Ahmad Aliyu akan sanya su a ciki domin kula da sha'anin rabon takin.
Wallahi, ni mu hankalinmu ya kwanta, irin hayaniyar da aka yi, mutane suna kawo mana complain, yanzu babu shi. Sai dai san barka corona, sai dai godiya. Don haka muna wa gwamna gaskiya, muna godiya gare shi.
A da haka basarakin ya sha alwashin cewa sarakuna za su ci gaba da tallafawa namijin ƙoƙarin gwamnati, musamman shirarwanta na ƙarfafawa domin samar da abinci da ma inganta walwalar al'umma. A kalamansu daban-daban, wakilin Sarkin Zamfara Magaji Sambo Bashar da na Sarkin Adar Ƙofar Atiku Yawale Bello Marafa da ma Uban Doma Ƙofar Atiku Zayanu Muhammad, dukkanin sun yaba wa namijin ƙoƙarin Gwamna Dr. Ahmad Aliyu akan wannan namijin ƙoƙarin.
Yaba irin namijin ƙoƙarin da ya yi wurin bayar da takin zamani ta hannun sarakuna domin ya isa ga manoma waɗanda ke yin noma na rani da damina.
Shi ya yi gaskiya da ya ce idan ba a baka ba ta baka an ka baka ba naka ba ne, amma idan a baka ce ta baka an ka baka, to shi an naka. Saboda haka wannan ba abin mamaki ba ne ganin mai girma gwamnan jihar Sokoto ya sawo sarakuna cikin wannan tafiya.
Taki an rarraba muna kuma ya isa hannunmu cikin lokaci, an ba mu buhu uku uku.
A da haka suka buƙaci waɗanda suka amfana da tallafin da cewa su amfani da shi yadda ya dace domin amfanin kowa da kowa. Sauran waɗanda suka maganta sun yaba wa namijin ƙoƙarin gwamna bisa muhimmantar da ɓangaren aikin noma domin ƙarfafawa da takin zamani kyauta.
Namu ɓangare a matsayin mu zaman uwayen al'umma, sai dai mu ce madalla daga gwamnati, saboda gwamnati ta da ta kula da manoma.
Da bani shi Allah horon nan bai kwan ba sai shi a gona. Allah ka saka mu gwamna da alheri.
Haƙiƙatul amri, lalle abin da ya kira ni akai ne Tabba an bani shi taki.
Taki mun same shi kamar yadda mai girma gwamna ya ba da umarni a ba mu shi. An ba mu kowane mutum guda an ba shi taki.
Haka ma sun yaba wa shugaban kwamitin rabon takin zamani na karamar hukumar, Farfesa Bello Bada, bisa kokarinsa na tabbatar da gaskiya da adalci wajen wannan rabon. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
Jama'a, kada ku shafa, kuna kallon waɗannan labaran ne daga nan Alu TV Najeriya. Za ku iya bibiyar mu ta hanyar amfani da kafar YouTube a Alu TV ko kuma Facebook a Alu TV News. Haka ma za ku iya sauke manhajar Alu TV a Play Store domin kallon labaranmu da ma sauran shirye-shiryen da muke gabatarwa a daidai wannan lokacin da ma waɗanda suka gabata. Haka ma za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo a www.alutv.ng. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. An buƙaci ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa da ta ci gaba da samar da ayyuka waɗanda za su kawo ci gaba tare da tasirantar rayukan al'ummar mazauna yankin baki ɗaya. Shugaban kwamitin saka ido da kuma tantancewa na ayyukan ci gaba na gwamnati a yankin Sokoto ta Tsakiya, Alhaji Tsalhatu Sidi Mamman, shine ya yi wannan kiran yayin ziyarar dudduba ayyukan ci gaban da karamar hukumar ke gudanarwa. Ga ƙarashin rahoton tare da Bashar Sodangi.
Daga cikin ayyukan da kwamitin ya dudduba akwai aikin shimfiɗa tituna da ke unguwar Gidan Igwai, aikin gina rijiyar murtsatse mai amfani da hasken rana a layin 'yan sanda a unguwar Runjin Sambo, da kuma rijiyar murtsatse mai amfani da hasken rana a gangaren Daɗin Kowa da dai sauransu. Da ke zantawa da manema labarai bayan kammala rangadin dudduba ayyukan, Alhaji Musa Abdullahi Gobir ya bayyana gamsuwar kwamitin da waɗannan ayyukan, yana mai cewar idan aka kammala su za su amfani al'ummar waɗannan yankunan. Ya ce ayyukan za su inganta walwala da kyakkyawan yanayi ga jama'a. A madadin kwamitin, Alhaji Musa Abdullahi Gobir ya yaba wa karamar hukumar Sokoto ta Arewa bisa jajircewar ta wurin aiwatar da ayyukan ci gaban al'umma, tare da ƙarfafa mata gwiwa da ta ci gaba da aiwatar da irin waɗannan ayyukan da suke da matuƙar tasiri ga al'umma. Ya bayyana cewar gwamnatin jihar Sokoto ta wajabta ma kwamitin sanya idanu da kuma tantance ayyukan ƙananan hukumomi, musamman domin tabbatar da an gudanar da su bisa ƙa'idojin kwangila tare da tabbatar da an tafiyar da kuɗaɗen al'umma kamar yadda ya dace. A cewar sa, manufar wannan matakin ita ce tabbatar da gwamnati na samar da romon dimokuraɗiyya ga al'umma ta hanyar aiwatar da ingantattun ayyukan raya ƙasa. Daga nan sai ya sake jaddada ƙudurin kwamitin na ci gaba da gudanar da aikin sa cikin gaskiya da jajircewa domin tabbatar da ɗorewar ci gaba a faɗin jihar nan. Bashar Sudangi, labarun Alu TV.
Ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Sokoto ta allaka lambar yabon jagoranci ta ƙasa da ta samu daga hukumar karo-karo ta kiwon lafiya ta jihar Sokoto, wato Sokema a taƙaice, a matsayin abin da ya samu asali kan irin gagarumin ci gaban da ɓangaren kiwon lafiya ya samu a jihar ta Sokoto. Wannan yabawar dai na zuwa ne yayin gabatar da lambar yabo ɗin ta shekarar 2026 ga kwamishinan kiwon lafiya a ofishinsa da ke jihar Sokoto. Wakiliyarmu a ɓangaren kiwon lafiya, Aisha Abdullahi Aminu, ita ce ta karanto mana wannan rahoton da ta haɗa mana.
Ayyukan samar da ingantattun kiwon lafiya a jihar Sokoto na ci gaba da samun gagarumin sauyi, lamarin da ke taimakawa wajen inganta lafiyar al'umma da walwalarsu. Da yake jawabi yayin gabatar da lambar yabon, Kwamishinan Lafiya na jihar Sokoto, Dr. Faruk Umar Abubakar, ya ce ƙarƙashin jagorancinsa ma'aikatar ta ƙarfafa haɗin gwiwa da hukumomin da ke ƙarƙashinta domin cimma muhimman manufofin kiwon lafiya da suka yi daidai da ƙudurorin ci gaban gwamnatin jihar Sokoto. Ya bayyana cewa ma'aikatar ta tabbatar da gaskiya da riƙon amana da ingantacciyar daidaituwa tsakanin hukumominta, abin da ya haifar da bunƙasa ayyukan kiwon lafiya tare da ƙara samun damar samun ingantattun ayyukan lafiya ga al'ummar jihar.
Muna cikin jihohi guda shida da ke aiki Najeriya har aka karrama wannan ma'aikata. Don haka shi yasa muka zo nan mu haɗa hannu mu taya shi murna, mu ji daɗi don mun haɗa kai muna aiki tukuru bisa ga tsakani da Allah, kuma shi abin da mun ka tabbatar a wannan ma'aikata.
Dr. Faruk ya kuma yi kira ga al'ummar jihar Sokoto da su yi amfani da cibiyoyin kiwon lafiya da gwamnati ta samar domin inganta lafiyarsu.
Shi ma da yake nasa jawabin, Darakta Janar na Hukumar Kula da Tsarin Inshorar Lafiya ta Jihar Sokoto, Yusuf Abu Abdulkarim, ya bayyana cewa lambar yabon da hukumar ta samu wata shaida ce ta jajircewa wajen tabbatar da gaskiya, riƙon amana da kuma ci gaba da aiwatar da gyare-gyaren tsarin kiwon lafiya a jihar. Ya ce hukumar na ci gaba da aiki kafaɗa da kafaɗa da cibiyoyin kiwon lafiya matakin farko a faɗin jihar domin ƙarfafa ayyukan kiwon lafiya ta hanyar ingantacciyar daidaituwa da haɗin gwiwa da abokanan hulɗa. A cewarsa, wannan karramawar ta samo asali ne sakamakon sahihancin aiki, riƙon amana da kuma ƙwazon hukumar wajen samar da ingantattun ayyukan kiwon lafiya.
Mun ba da ƙarfi ne na cewa muga cewa abin da ake tsammanin mu yi ma'aikatan nan, mutane sun yi shi. Asibitocin da muke kula da su, magungunan da ya kamata a ce akwai su da kayan aiki, ina tabbata ma cewa a yanzu kowace asibiti da muke supporting suna da waɗannan abubuwan. To wannan abun shi nan ne muka fi ba da ƙarfi, ba tare da wai mun san cewa za a ba mu wannan kyautar ba.
Darakta Janar ya yaba wa ma'aikatan hukumar bisa jajircewarsu da ƙwazon da suke nunawa wajen gudanar da ayyukansu. Haka kuma ya miƙa godiyarsa ga abokan tallafawa da suka haɗa da UNICEF, UNFPA, Acasos da sauransu bisa ci gaba da ba da gudunmawa wajen ƙarfafa tsarin kiwon lafiya a faɗin jihar Sokoto. Aisha Abdullahi Aminu, labarun Alu TV.
To nan kuma ɗaruruwan matasa da kuma mata magoya bayan jam'iyyar ADC a yankin wato unguwar Ƙofar Atiku da ke ƙwaryar birnin Sokoto su ne suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulki, wani mataki da ya samu jagoranci mai baiwa gwamnan jihar Sokoto shawara na musamman kan lamuran cikin gida, wato Honorable Faruk Labbo. Wannan ci gaban dai na ƙara ƙwarin gwiwa da ƙarfi ne na jam'iyyar APC ta hanyar samun ci gaba da samun masu goyon bayanta gabanin soma aikin yekuwar neman zaɓe a hukumance. Naziru Alhaji Sani na da cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Da yake magana yayin tarbin masu sauya shekar, shugaban jam'iyyar APC na yankin ya yi musu maraba, kazalika ya ba su tabbacin cewa za su samu dukkanin wata dama da kowane ɗan jam'iyya yake samu. A nashi ɓangaren, mai baiwa gwamna shawara kan harkokin cikin gida, Honorable Faruku Labbo, ya ce mambobin jam'iyyun adawa da dama sun gamsu da irin ayyukan ci gaba da gwamnan jihar Sokoto ke gabatarwa, wanda ya ce wa'annan muhimman ayyuka da yake gabatarwa su ne suke jawo wa'annan mutane domin sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC.
Ai kamar yadda ka sani, al'ummar jihar Sokoto shekarun baya a shekara ta 2023 sun wa wannan gwamnati bore, kuma idan ka kalli akwatunan zaɓe ya nuna cikin hushi al'umma sun ka jefa wannan ƙuri'a na taɓarɓarewa tattalin arziki, ruwan sha, ayyukan gwamnati, hanyoyin mota da kuma raya karkara da ciyar da al'umma gaba da fannin addini. Kowane fanni ya taɓarɓare, an kasa yi gaba, an kasa yi baya, ƙarshen ta baya ma an kai an dawo ana sai da ƙaddarorin gwamnati. In ka kalli akwatunan zaɓen jihar Sokoto, zaka ga cikin hushi an ka jefa wannan ƙuri'a.
Honorable Labbo ya kuma bayyano wasu muhimman ayyukan ci gaba da gwamnatin jihar Sokoto ta samu damar aiwatarsuwa ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmed Aliyu Sokoto. Kazalika ya yaba da ƙoƙarin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko wurin tabbatar da haɗin kai da kuma ci gaban jam'iyyar. Da yake magana, ɗan takarar kujerar majalisar dokoki ta jihar Sokoto na ƙaramar hukumar Sokoto ta Arewa ta ɗaya, Honorable Sada Muhammad, ya yaba da irin cincirindo da 'ya'yan jam'iyyun adawa ke yi zuwa jam'iyyar APC, wanda ya ce wannan kyakkyawan ci gaba ne. Kazalika ya sha alwashin tabbatar da samar da wakilci na gari idan ya samu damar zarcewa zuwa majalisar. Da suke magana a madadin waɗanda suka sauya shekar, Mai Nasarar Cala, Asma'u Yari da kuma Gwaggo Saratu sun bayyana zuwan nasu a matsayin dawowa gida. Kazalika sun bayyana cewa a jam'iyyar da suka baro ta ADC sun fuskanci ƙalubale yayin da ake gudanar da wasu harkoki ba da su ba. Haka zalika sun ƙalubalance irin salon jagoranci da ake yi a jam'iyyar ta ADC. Kazalika sun sha alwashin bayar da gudunmuwarsu ta hanyar janyo ra'ayin wasu 'ya'yan jam'iyyun domin su mara ma wannan tafiyar baya gabanin soma zaɓukan shekarar 2027. Naziru Alhaji Sani, labaran Alu TV.
Tumadilla, a gaida Naziru. Da kuma wannan rahoton nasa muka zo ƙarshen labaran namu.
Kafin mu yi sallama da ku, ga maimaicin wasu daga muhimman kanunsu. Tun da farko kun ji cewar Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta yi kira ga gwamnatin jihar Sokoto da ta sake gina titin da ya sadar da Wamakko da Kwari domin bunƙasa ayyukan tattalin arziki da kuma inganta rayuwar mazauna yankunan. Haka ma kun ji cewar mazauna ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa sun ƙara tabbatar da goyon bayan su ga jam'iyyar APC a daidai lokacin da gwamnatin jihar Sokoto ta ƙaddamar da raba takin zamani kyauta ga manoma. Na ƙarshe kun ji cewar ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Sokoto ta gudanar da bikin karɓar lambar yabo da hukumar karo-karo ta kiwon lafiya ta jihar Sokoto, wato SOKEMA, ta bata na shekarar 2026, inda ta ta'allaka hakan kan irin gagarumin ci gaban da aka samu a ɓangaren kiwon lafiya a jihar. A madadin wanda ya tace mana labaran a harshen Turanci, Bashar Abubakar, da dukkanin waɗanda suka taimaka domin ganin labaran sun zo muku, ni da na fassara na karanto, Nafisa Kabiru Muhammad, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.